Al-Imam al-Qurtubi Abu Abbas ya ce wannan dalili ne da ke nuna cewar idan ka tabbata mai ibada, idan ka tabbata kana cikin waliyan Allah, to dole ka rena kanka. Idan har Aisha za ta rena kanta, akwai wani waliyin Allah da ya isa ya cika bakinsa? Aisha ke rena kanta, take ganin bata kai a ce ma an saukar da Alkur'ani a kanta ba. So amma kai yanzu kana ganin ma ibadar ka wai in banda ma kai da Allah ya nada duniya, saboda tsabar ganin ku ne na ƙwarai, sai ce to alamar tabewa ne, alamar tabewa ne. Kad tarra kasirun min al-juhal. Al-Imam al-Qurtubi wanda yana Abu al-Abbas yana al-Mufhim sharhi na Sahih Muslim, mujallal na 7 shafin 375, ya ce akwai jahilai, tantagariyan jahilai waɗanda duniya ta ruɗe su har suke ganin ma duniyar tana tsayewa ne saboda addu'arsu. Don haka ma in kana son ka tsira sai ka zo malam da Allah ya taya mu addu'a, in ba haka ba ina ka tabe. Wa annahu yajibu ihtiramuhu wa ta'zimuhu, dolan ka ka daraja wannan malami, in ba haka ba ba za ka tsira ba. Wa yatamassahu bi aswabihim, don haka idan an ga irin wannan malami shafa jikinsa ake, ana ƙoƙarin musafaha da shi saboda tabarruki dan a tsira. Wa yarawna anna lahu min al-makanati inda Allah bi haythu yuntaqamu lahum mimman tanaqqasahum fil hal. Suna ganin saboda darajar da suke da ita a wajen Allah, duk wanda ya rena su ma Allah zai halaka shi. Wa an yu'khadha man asa al-adaba alaihim min ghairi imhali. Saboda kai sa da kaga irin waɗannan malamai dole ka sassauta musu, ka daraja su, dan baka sani ba in ransu ya ɓaci akan kama to halaka ta same ka. Yace ka duba yadda duniya ta kai ga har haka wai ana samun mutumin da yake ganin haka. Yace min jahilin mu'jabin bi nafsihi gafilin an hurmihi ay an jurmihi wa zambihi. Mutum ne wanda bai ma san waye Allah ba. Yanzu in ka dawo ka dubi gidan manzon Allah, a ce maka matar annabi wanda banda Aisha babu matar da Allah ke saukar da wahayi annabi yana kan shimfiɗanta saboda darajanta. Ita wannan baiwar Allah ita ke cewa ba ta tsammanin wai ita kamarta a dalilinta Allah ya saukar da aya, ba ta tsammani. Kaga ta rena kanta. Haka ake son, wato duk sa'ilin da kai wani aiki ka daina cika baki wannan aikin an karɓa, ka yi ta bin aikin kawai da addu'a, saboda ba mamaki kai kana ganin kana cikin na ƙwarai, alhali a na banzan ma kai ne na ƙarshe, baka ma sani ba. Saboda haka ba wanda zai iya tabbatar maka ya tsira a nan, sai mun tashi a lahira, sai mun tashi.